Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Baby. Baby. Lubna. Sanin kanki ne. Babu wata macen da nake so da ƙauna a cikin zuciyata kamar ki. Don haka ina so ki sa a ranki. Duk duniyar nan babu wata mace da ta isa ta ɗauke min hankali ko kuma ya sa na ji ba na son ta kamar yadda nake son ki. Babu ita. Me yasa zaki min haka?
Ta ya ba zan yadda za ta iya janye ra'ayinka daga gare ni ba? Ina ka taso mu tafi tana ka koma ka zauna kuma ka koma ka zauna. In ba ka fara santa ba ta ya za ta baka umarni ka bi?
Look, ba haka ba ne baby. Ban yi haka don na ɓata miki rai ba. Na yi haka ne kawai don gudun fitina a tsakaninku. Kin ga kuna gida ɗaya. Bai kamata a ce akan kike da ita da mutuncinku da komai a ce kuna faɗa akan saurayi ba. Wannan dalilin ne yasa na yi haka. Amma I'm sorry, ban yi shi da gangan ba wallahi. Don haka ina so ki gane, wallahi babu komai a cikin zuciyata.
Babu wani nan, ni ban yarda da maganar da kake gaya min ba. Kana gaya min ne don hankali na ya kwanta. Wallahi wallahi in baka sani ba gara ka sani, a shirye nake da zan aikata kowane irin rashin hankali ne akan ka. Tunda na fuskanci yawan haƙuri na shi yasa ake zalunta ta. Tunda haka ne wallahi daga yau ni ma sai na nuna musu kalan haukana yafi nasu.
Look, look sweetheart, bai kamata ki haka ba. Ina so ki gane wani abu. Yanda Allah ya yi ki mace mai haƙuri, mai sanin ya kamata, mai hankali, mai tarbiyya. To ina so ki ci gaba da ɗorewa a hakan. Kuma sannan ina so ki sa a ranki, ni Safwan naki ne kuma ke mata wace. I'm sorry.
Ta yaya? Tun da gashi ana ƙoƙarin ƙwace min kai. Yanzu ma dan bata nan ne. Da Allah kaɗai san abin da zai faru a cikin gidan nan. Saboda haka ni kaga tafiyata.
Baby. Baby. Lubna. Like serious. To wai me yake shirin faruwa da ni a cikin gidan nan ne? Oh my God.
Wai ku me yasa in gidan nan daƙiƙai ne kuma jahilai ne? Ba ku da wani buri sai dai wata ta zo da sauran ta kun ƙoƙarin ƙwace shi? Me yasa ba ku ramin kanku sai ramin wani ne? Aikin banza kawai.
Na san tun kafin in gaya miki, madubi ya ɗaya da gaya miki Safwan ba sa'an ki ba ne. Kuma ina son in gaya miki, a sannu a sannu ganin Safwan ma sai ya miki wahala balle ki tunanin ko saurayin ki. Kuma da kike tunanin kike zagin 'yan gidan nan kina zagin su. Kar ki manta fa arzikin 'yan gidan nan kike ci. Ko kuma kin yi zuciya za ki tafiya gidan ubanki. Kar ki kuskure ki mare ni, wallahi kika mare ni na lahira sai ya fi ki jin daɗi.
Sannu ku da zuwa ne, ko mu koma falon? To shikenan, Laura ya gida ya su Umma?
A lafiya lau alhamdulillah.
Alhamdulillah lafiya kalau.
Na san na yi laifi tunda aka gama makaranta ban zo na gaida Umma ba. Ya take? Dan Allah in kin koma gida, ki gaishe min da Umma. Ki ce mata tuba nake. Zan zo har gida na gaishe ta insha Allah. Ya jikin Haidar?
A kin ji ki. Tsohon zance kenan tun yaushe ya Haidar ya warke har ma ya koma makaranta. Yana ta cike ki yana ta cike ki na ce kina nan kuwa. Har ina tsokanar sai ina cewa ko dai yana ciki. Ya ce ma a'a kawai dai kina da mutunci ne shi ya sanya.
Allah sarki Haidar, har tausayinsa ya kama ni. Dan Allah ki bani lambar wayansa. Zan dinga kiransa muna gaisawa.
A'a Fauziya, ko dai ke ma kina ciki dai faɗa min gaskiya.
Fauziya.
Ya Huzaifa, har ka dawo?
Yau baki muka a gidan?
Wallahi baƙi muka yi.
Ina wuni yayi Huzaifa?
Lafiya kalau. Fauziya, to ai da ciki kuka shiga, ai yafi ku zauna a nan gurin ko?
Wallahi dai yaya, kai ma ka faɗa. Na ce musu mu koma falo mu je mu zauna, amma sun ce nan yafi iska.
To shikenan, ba matsala. Sai kun shigo ku gaida gida.
Kin ga ikon Allah. Ƙawata, me yake faruwa wai?
Ah, babu komai wallahi.
Ya zaki ce babu komai? Ko ke ma kin kamu ne? A'a, wannan ai mai sauƙi ne, sai na faɗa masa. Kin ga, kwantar da hankalinki. Yayi Huzaifa ba shi da wata matsala. Ki sa a ranki kamar kin same shi. Yayana, me yasa kwana biyu idan mun yi waya da kai sai ka ce min za ka zo? Idan ka zo sai ka zo ka nemi waje a nan ka zauna, ba ka so ka shiga falo mu zauna mu yi hira. Ni hakan baya min daɗi.
Kada ki damu, Fauziya. Ba wani abu ne yasa bana son shiga falo ba, saboda bana son yawan ɓaɓatu da yawan magana. Ke kanki hakan ba zai miki daɗi ba, saboda a ce kowane lokaci ina samun matsala da 'yan uwanki. Amma ina so ki ƙara haƙuri. Komai zai zo ƙarshe da yardar.
Eh, haka ne. Amma ni ai ba zan ji daɗi ba a ce kowacce tana kai saurayinta falo. Amma ni kawai sai mu zauna a nan muna hira. Idan kuma 'yan uwana ne suke ɓata maka rai, sai ka gaya mun, sai in kai ƙaransu wajen daɗi sai ya tsawatar musu.
Ba wannan ne matsalar ba. Ni dai fata na ina so ki daina damun kanki akan damuwar da ta shafe ni. Saboda ni kaina ba na son ganin fashinki ko kaɗan.
Kai ma ka san faɗa kake yi. Ta ya za ka ce kar in bari damuwarka ta dame ni? Ai kai ma ka san wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. A halin yanzu, yanda nake son ka bana ƙaunar kaina haka.
To shikenan, ki kwantar da hankalinki. In dai wannan ne damuwarki, insha Allahu daga yau ta ƙare. Insha Allahu in dai na zo to zan dinga shiga falo. Ai shikenan dai ko?
Haba, ko kai fa, my love. Ai hakan ya fi, har na ji daɗi.
Ke, zo nan.
Baby, ina zuwa minti ɗaya.
Ke, waye wannan da raki kashi gidan nan kuna zance da shi ba tare kin gaya min ba? Ko kima kin fara raina na a gidan nan ki aiwatar da wani abu ba tare kin sanar da ni ba?
Haba yaya Huzaifa, ni na isa bayan kai ne daji ya bawa amanan gidan nan? Ya zan aiwatar da wani abu ba tare da sanin ka ba?
To, waye shi, waye wannan din?
Na san baka gane shi ba, amma in na yi maka kwatance za ka iya gane shi. Yaya Ridwan ne, ɗan gidan Alhaji Ibrahim. Shi ne babban ɗansa. Shi ne sun yi magana da daɗi ya turo sa nan ya nemi matar aure. Shigowarsa gidan nan yake da wuya, shi ne ya ce yana so na. Shi ne ni ma na ji ina son sa.
To shikenan, ba damuwa. To kuma.
Wannan kuma wane ne?
Wana ne. Shi ne babban yayan mu a gidan nan. Ya ce idan ya samu lokaci ma zai zo ku gaisa.
Ok. To babu damuwa. Allah ya ba mu lokaci.
Amin.
To ni abin ya bani mamaki, tunda Allah ya halicce ni ban taɓa ganin wani ɗa namiji lokaci ɗaya na ji son sa ba sai kai. Tun sanda na ganka na ji ina son ka. Na yi ƙoƙarin tanƙware zuciyata don na hana ta kada a gane cewa na kamu da son ka, amma na kasa. Babu yadda na iya. Ni dai fata na bai wuce ka karɓe ni ba kamar yadda zuciyata ta karɓe ka. Kuma ko da a ce baka karɓe ni ba, kuma bana cikin irin matan da kake so, ina so ka sani ina son ka kuma ina ƙaunar ka, kuma duk duniya babu wacce ta kai ni son ka kaf, kuma ina matuƙar jin ka a raina.
Banda abinki Malama Raudat.
Wanda ya ce yana son ka a rayuwa, ai ya gama ma komai. Ni ma ina son ki kuma ina ƙaunar ki. Amma sai dai akwai wata matsala guda ɗaya. Ni ban iya soyayya ba. Hasali ma kuma ban taɓa yin ta ba. Sai dai ki yi haƙuri da duk irin yanayin da za ki tsince ni a cikin soyayya ta. To, in dai hakan ba zai zame miki matsala ba, to tabbas ki sa a ranki za mu yi rayuwa ni da ke.
Kar ka damu, ai ni na gani na ji ina so ko? Kowane yanayi ka kasance a ciki, zan ci gaba da son ka a haka.
Yayana, Hausawa sun yi gaskiya da suka ce soyayya gaman jini ne. Tun lokacin da na fara saka a idona, bacci ya ƙaurace wa idanuna. Idan ban ganka ba, ba zan taɓa samun sukuni ba. Don Allah ka ɗaukar min alƙawari, ba za ka taɓa rabuwa da ni ba.
Me yasa ki faɗi wannan maganar? Kin fa san ke kaɗai nake kalla na ji daɗi a cikin zuciyata. Kin ga, ki kwantar da hankalinki. Ke zan aura. Kuma da kake babu ƙari, insha Allah.
Allah ya sa my love. Har ka sa na ji daɗi sosai wallahi.
Da gaske? To in dai da gaske ne, ki ɗan yi min dariya na gani.
Yayana, wai don Allah yaushe za ka dawo ne? Ka san fa ba na iya jure rashin ka a cikin zuciyata daidai da minti 2. Saboda a rayuwata, kunnuwana sun saba da jin sautin muryanka. Idanuwana kuma sun saba da ganinka. Bakina kuma ya saba da faɗar sunanka. Yayana, don Allah don Annabi ka dawo. Saboda ka san ba na iya jure rashin ka ba daidai da minti 1 a kusa da ni. Ni dai ko aikin nema baka gama ba, don Allah don Annabi kai ka dawo haka. Amma fa idan kana son farin ciki na, in baka so kuma sai kai ta zaman ka a can.
Ke! Zo nan! Da wa kike waya? Magana nake miki, da wa kike waya? Ba magana nake miki ba? Ba ni wayar. Ba ni! Okay. Da Ridwan ɗin kike waya kenan. Wato ke na fuskanci ba kya jin magana ko? So nawa zan nuna miki ki fita daga harkar Ridwan amma ba kya ji. Kin ki ko? Okay. Lalle kina so sai kin haɗa jiki da ni ko? To shikenan. Tunda ba kya jin magana, zan samu momi in gaya mata duk abin da yake faruwa. Saboda kan na zo na aikata miki ba wani babban aikin a zo ana tambaya ta ya akai haka ta faru. Tunda ba kya jin magana. Na gaya miki cewa Ridwan masoyina ne amma na fahimci kin ki yadda ko? Kunnen ki na ƙashi ne ko? Wallahi zan iya nuna miki kowane irin hali akan Ridwan. Wallahi domin zan iya kowane irin abu a kansa. Don wallahi zan iya kashe ki. Tunda na fuskanci ke kunnen ƙashi ne da ke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anti, kisa fa kika ce.
Au, kina mamaki ne? To ki ci gaba da kula shi. Allah ya kauda bacin rana tunda na fuskanci ke kunnen ƙashi ne da ke. Shiga ki bani waje.
Aisha, a matsayina na yayanki wanda muka fito ciki ɗaya da ke, Kullum ina da jan hankalinki. Ki sani ke ya mace ce. Ko mu daɗe ko mu jima gidan wani za a kai ki. Ki dinga haƙuri da duk yanda kika tsinci kanki, saboda ke ya mace ce. Ba haka ake yi a rayuwa ba. Ko dan kin ga tana cikin gidanku ta cin arziki gidanku.
Ai wallahi tallahi yaya, idan har ka ga yarinyar nan Lubna na rabu da ita, to wallahi an wayi gari ta ɗauki kayanta ta bar gidan nan. Idan kuma ba haka ba, na rantse da girman Allah ita da zaman lafiya a gidan nan wallahi sun yi hannun riga. Saboda kowane ɗa da gidan ubansa yake takama, ita ma ta ɗauki kafa ta koma gidan ubanta sai ta je ta yi nata holewar a can.
Au, saboda ke baki da mutunci, ina faɗa miki magana kina ƙara hawa? Baki da mutunci kenan. Ba ma jin abin da nake faɗa miki ke ba kenan.
Ai ba haka ba ne ba. Kawai dai kai ma ka riga ka san kawai dai abin magana.
Ke, tashi daga nan gurin ki bani guri ko mamma ke ki.
Abin da ya sa kenan duk sanda zan yi abu ina son in gan ku a kusa da ni, domin kasantuwar ku a kusa da ni shi yake taimaka min wajen gudanar da al'amuran cikin gidana, musamman ku biyun nan idan ina ganin kuna haɗa kai abin yana faranta min rai, ina jin daɗin haka matuƙa. Da haka ina son dan Allah duk sanda kuka ga ina yin abu to ku ɗora daga inda na tsaya. Hajiya Fati, ke ce babba, ina son duk sanda zan yi abu ki sa ido sosai, ke kuma Hajiya Khadija da abin da kuka ga na yi to ki taimaka mata sai abin ya tafi mana yanda ya kamata. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Dadi, sannu da hutawa.
Yawwa, sannu Lubna. Ya kai?
Dadi, ƙara na kawo maka.
To ina jinki Lubna, ƙara kuma?
Dadi, akan Habiba ne. Akan saurayin da yake zuwa gurina ne, Safwan. Tun da Habiba ta ƙyalla ido ta gan shi ta hana ni sakat. Kar mu zo muna samun matsala da ita, shine nace bari in zo in gaya maka. Ka yi mata magana.
Gaskiya ne Lubna, kin yi tunani mai kyau. To yanzu ina ita Habiban take?
Tana ɗaki, Dadi.
To shikenan, je ki kira min ita, ki ce na ce ta zo, ina kiranta.
To Dadi. Dadi, ga ta nan.
Habiba, menene tsakaninki da saurayinta kike kula shi? Ca nake in banda gaisuwa ta mutunci, babu abin da zai haɗa ki da shi. Ki sani duk wani abu da zai haddasa min fitina a cikin gidan nan ba na so. Ba na so Habiba. Tunda ta nuna ba ta son ki rinƙa kula shi, ai sai ki fita sabgar shi kawai. Ga samari nan da yawa a duniya. Ke ma sai ki je ki laluba, ki nemo naki. Ko kuma kawai salon ki haddasa min fitina a cikin gidana. Ba na son haka, sanin kanku ne duk abin da nake yi, ba na son abin da zai kawo tashin tashina a cikin gidan nan. Kina jina da kyau?
Wallahi Dadi, ƙarya take min, ba saurayinta ba ne, saurayina ne. Tun kafin ta san shi muke soyayya da shi. Kawai rana ɗaya ne Dadi muka yi magana da shi saboda mun tashi daga tsohon gidan can mun dawo sabon gida, shine na masa kwatance. Da na masa kwatance ya zo, shine ni kuma ranan bana nan ina makaranta. Ita kuma ta gansa a ranan, shine suka gaisa suka fara mutunci da shi. Daga yin haka kawai Dadi shine ta ce saurayinta ne.
Subhanallah.
To ke in banda abinki Lubna, kina agola ta ya za a yi kike ƙoƙarin haɗa kanki da 'yan gida? Ki je man ki nemi naki saurayin.
Ta ya za a ki ce saurayin wacce take yar cikin gida, haifaffiyar cikin gida, sai shi za ki karɓa, ke ba ki haramun kanki? To ai ke Libna, kowa ya ji wannan magana taki ya san cewar sharri ne irin na agola da yake ku ba ku san alkhairi ba, ba a muku alkhairi ku maida shi da alkhairi.
Haba, haba Hajiya Khadija, wannan wace irin magana ce mara daɗin ji? Ko kin manta cewar ke uwa ce a gare su dukkaninsu? Ai bai kamata a ce magana irin wannan ta rinka fitowa daga bakin ki ba. Ke ce nake tarbiyya ya kamata a ce kina ba su, ba ki zo kina faɗa wasu maganganun da ba su dace ba. Ba na son jin irin wannan. Wannan ai tamkar raba ɗaya biyu ne Hajiya. Bai kamata a ce kaman ki kina irin waɗannan maganganun a gaban yaran nan. Dan Allah ba na son ƙara jin irin wannan magana. Ke uwa ce. Shikenan, shikenan. Ke Lubna, kin ji dai abin da ta ce ko? To ke yanzu wace ce shaida ke a cikin gidan nan?
Dadi, ni shaidodina suna da yawa a gidan nan. Akwai Saudat, akwai Huzaifa da mai gadin gidan nan. Kowa na gidan nan ma ya san Safwan saurayina ne.
To shikenan. Ke mamana, ke wace ce shaida ke a cikin gidan nan?
Dadi, ni Aisha ce shaidata.
Kin tabbata? Lubna, ke ma kin tabbata abin da kika gaya min shine? Yanzu abin da nake so da ku, ke ma zan baki dama ki je ki kirawo min shaidarki. Ke ma kuma haka zan baki dama ki je ke ma ki kira min naki shaida. Amma ku sani, idan kuka kira min shaidunku, duk abin da suka faɗa da shi zan yi hukunci a gidan nan. Mama na, kin yadda? Lubna, ke ma kin yadda? To shikenan. Yanzu ke je ki kira min mai gadi ki ce ya zo in ji ni. Ke ma mama na, je ki kira min Aisha ki ce. Wannan dalilin ne yasa kwata-kwata duk abin da zai zo min na tashin hankali a gidan nan ba na ƙaunarsa, ba na buƙatarsa. Shi yasa nake son ku haɗa kanku.
Assalamu alaikum. Barka da hutawa, Dadi.
Mamana, sannunku. Yawwa, sannunka. Kai mai gadi. Akwai wani Safwan da yake zuwa nan gidan. Ka san shi ko?
Na gane.
To ina son tambaye ka, kuma ina son ka faɗa min tsakaninka da Allah. Ka san cewar aikinka ne kula da shige da ficen cikin gidan nan. Duk abin da zai shigo ya fito cikin gidan nan alhakinsa ya rataya a kanka, ka san da wannan ko?
Wannan haka yake.
To ina son ka faɗa min tsakaninka da Allah. Idan ko baka faɗa min gaskiya ba, akwai matsala. Kana jina da kyau?
Ina jin ka.
Shi wannan bawan Allah Safwan da yake zuwa wannan gida, saurayin waye tsakanin Lubna da Habiba?
To, Alhaji, Safwan da yake zuwa gidan nan saurayin
Kai, ka faɗa min gaskiya mana. Ya kake ta wani duru-duru da kai?
Saurayin.
To shikenan. Ka baki ɗaya ka kasa sakewa ka gaya min gaskiyar magana ko? Sai an yi magana ka ce kai ka san abin da kake kana aiki a bakin. Tashi ka tafi gaban guri. Sha sha sha. Sai wani simi-simi kake da kanka kamar tono ka daga rami. Ai ga irin ta nan. Amana.
Na'am, Dadi.
Ina son zan tambaye ki. Mana san ke tun kina ƙarama baki da ƙarya. Duk abin da kika sani in dai an tambaye ki zaki faɗi gaskiya. Ki min alƙawari duk tambayoyin da zan miki zaki faɗa min gaskiya.
Insha Allah Dadi, zan gaya maka abin da na sani.
To alhamdulillah. Kin san Safwan da yake zuwa gidan nan ko?
Eh.
To ina son ki gaya min gaskiya tsakaninki da Allah. Safwan saurayin waye tsakanin Habiba da Lubna?
Dadi, ya Safwan dai
Saurayin Habibu ne. Saboda kowa a cikin gidan nan ya shaida wurin Habibu yake zuwa. Hatta ita ma Libanan ta sani. Kawai dai makirci ne irin na agola. Wanda Hausawa suke cewa kafi ɗan gida, dama Hausawa sun yi gaskiya. Ka kiyayi sakayya wanda ka kyautata.
Haba mamana. Ke da nake miki kallon kin sa abin da kike. Me ya kawo wannan? Ai wannan bai kamata ba.
Ya haƙuri Daddy.
Shikenan. Ba na son ƙara jin irin wannan maganar mamana. Kina jina da kyau?
Ka yi haƙuri Daddy.
Shikenan. Ku tashi koma cikin gida. Idan shi Safwan ɗin ya zo, a ce masa ya zo, ina son ganin shi. Kun ji ko? To maza, tashi a tafi.
Mun bar ka lafiya.
To madalla. To kun ga irin wannan abin shi nake so ku rinƙa mai da hankali a kai. Ba sai ni ina nan sannan za ku rinƙa cewa an yi kaza an yi kaza ba.
To Alhaji, kai ma Alhaji, idan banda abinka, menene na damuwa akan agola ta zo ta gaya maka ƙarya da gaskiya? Ai ni a tunanina sai nake ganin kamar ƴaƴanka su ya kamata ka nuna damuwa idan ka gansu a cikin damuwa, ba wai agola ba.
Haba Hajiya Khadija. Haba. Ya kike irin waɗannan maganganu marasa daɗin ji? Ko kin manta cewar ke uwarsu ce? Ki ai uwa ce a gare su. Bai kamata a ce kaman ke ki rinƙa irin waɗannan maganganu a gaban yaran nan.
To yanzu dai Allah ya huci zuciyarka, ka yi haƙuri, bari in je in dafa maka abinci. Sun zo sun sa min kai sai hayaniya kake tun safe, ka yi haƙuri.
Da Allah rinƙa kiyayewa.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.